Nafilan da ake yin ta a ranar Lahadi. In ka riƙe ta, duk ranar Lahadin duniya in ta zo, ita ce nafilan da ya kamata ka yi ta a ranar. Wannan sallar nafila, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan sallar nafilan, Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka lada adadin duk wani banisare na duniya gaba ɗaya. Sannan Allah zai rubuta maka lada duk wata banisariya na duniya adadin adadinsu gaba ɗaya. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rubuta maka ladan aikin hajji cikakkiya. Allah zai rubuta maka kuma ladan umara cikakkiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kowane raka'a da kai na wannan sallah, Allah zai rubuta maka ladan sallah 1000. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma duk wani harafi da ka biya a cikin wannan sallah, Allah zai gina maka birni a cikin gidan aljanna, wanda wannan birnin kuma na almiski ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah za ka iya yin ta da lokacin walha, za ka iya yin ta da rana, za ka iya yin ta bayan azuhur. Wannan sallah ana yin ta ne sallah ne raka'a huɗu. In ka ga dama ka haɗa hudun sai kai sallama, in ka ga dama don raka'a biyu kai sallama, amma dai raka'a huɗu. Kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Amanar Rasulu har ya zuwa ta kafa ɗaya, wanda wannan Amanar Rasulun tana nan a cikin Bakara aya na 285. Da fatan Allah ka taimake mu, Allah ka dafa mana, Allah ka tsaya mana.